To wannan ta fuskan ma'ana kenan. Sai ta fuskan amfani. Suratul Fatiha tana da amfani kala biyu a tare da kai, kai mai imani. Waraka ce gare ka, waraka kan cuta biyu. Cuta ta ma'ana da kuma cuta tawa wacce take, in ina ce ta hissi. An fahimta? Ina ce cuta ta ma'ana shine cutar da kake iya shu'urinta, ma'ana kake iya jinta a jikinka. Kamar cizon maciji, ai kana jinta ai. Cizon kunama, ai kana jinta ai. Kaga? To suratul Fatiha tana dealing da wannan. Sannan sai kuma cuta ta ma'ana wanda yake da alaka da zuciyarka. Kama abin da ya shafi alqas da kuma abin da ya shafi mas'aloli da suka rataye ta hanyar kambun baka ko fushi. Duk wannan suratul Fatiha tana da alaka da magance shi. An fahimta? Dama Allah ya riga ya faɗa cewa wato walau ja'alnahu qur'anan, sai ce a'jamiyyan, laqalu laula fussilat ayatu, a'jamiyyun wa arabi. Sai ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Allah ya ce ka gaya musu wannan alqur'anin shiriya ce da waraka ga masu imani. Kenan za ku samu shiriya, sannan za ku samu wa waraka. Wanda aka masa sihiri za ta warkar da shi daga wa sihiri. Wadda kambun baka ya kama shi za ta warkar da shi daga wa kambun baka. Wannan sai alkur'ani mai girma. Amma sai Allah ya ce qul huwa lillazina amanu, amma ga wanda suka yarda da shi. Da haka kai in baka yarda da Qur'ani ba, to babu lalle babu dole maka aiki. Amma tana dilin, tana aiki ne wa masu imani. An fahimta? Aiki da take yi ta warkar da wata cuta ta tabawa, kamar yadda Ibn Qayyim ya rubuta littafi mai suna Madarijus Salikin. An fahimta? A ciki ne sai kawo jawabi game da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai kawo suratul Fatiha. Wanda a cikin littafin Ibn Qayyim da kansa sai da ya confirming game da abin da ya shafi samar da lafiya da suratul Fatiha take yi. Misali da muke saba kawo ko da yaushe shine wannan misalin ya shahara cikin hadisan Annabi. Sahabbai ne suka yi tafiya wa wani gari, sai sarkin gari suka je garin aka ba su masauki, sai aka hana su masauki. Mun san da wannan kissa. Shikenan sai suka je wani guri suka fake. Suna cikin zama kawai sai kunama ta ciji sarkin gari. Aka yi magani cizon kunama ya kwanta, la. Sarki fa yana taraki. Bala'i ya samu sarki. Sai wani mai tunani ya tunani ce, kai, ina bakin nan da suka zo garin nan, me yiwuwa suna da magani, ko mu je mu tambaye su. Da suka je suka tambaye su, su sahabban annabin dukansu mutum ɗaya ne ba da ansa, ya ce ana tambaya sarki kunama ya cije shi, akwai mai magani? Ya ce uku. Sai ɗaya ya ce eh, ina da ita. Su kansu sauran ya suka dinga mamaki, wannan dama akwai wata lakani da yake da ita ko wani magani. Mu je, mu je, aka je aka tafi. Sai ya ce amma ba zan ba sarki magani ba sai an biya mu. A ko ba haka ba? Mun zo ku ba mu mafaka kun hana mu, to mu ma ga ranan mu, sai an biya mu. Sai aka ce ko fara ko suka ce, aka ce ko nawa ne za a biya su su yi wa sarki magani. Ya dinga tofawa tuk, yana karantawa yana tofa. Ba su san me yake karantawa ba, amma shi dai ya tofa yana karanta, cikin lokaci kankani sai harbin kunama ta kwanta da suratul Fatiha. Bayan an kammala aka ba su abin da za a ba su, sun kama hanya za su tafi, sai sauran sahabbai suka ce to a raba. Sai ce a ba zai yiwu ba, ni da aiki kuma a raba, mu je wajen manzo Allah ya raba gaddama, ba zan taba abin nan ba sai mun je wajen manzo Allah. Sai suka kama hanya suka tafi wajen manzo Allah. Ana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ba wa Annabi labarin kakab abin da ya faru. Sai Annabi ya ce da me kai masa ruqya, da me kai masa magani? Sai ya ce masa da suratul Fatiha. Kowa sai ta babaki, kai, Fatiha da muke karantawa. Sai ce da suratul Fatiha. Sai Annabi sai yi dariya, sai ce wa ya gaya maka cewa suratul Fatiha tana maganin kunama? Shi ma sai yi dariya. Sai Annabi ya ce to raba, ba mai yan uwanka wani abu, ni ma ka yago min nawa. To kaga almuhallin shayin nan, Suratul Fatiha ta yi tasiri wajen wa? Ni ma kaina kunama ya taba cizo na, kuma na karanta ta kwanta. Wata rana na je sallah asuba, ina makaranta ne lokacin ina makaranta. Sai na dawo daga sallah asuba. Ina dawowa daga sallah asuba, daidai inda shimfiɗa na yake, daidai inda zan sa goshi, ashe kunama ta kanannaɗe a wajen. To ni kuma na sa goshi haka kenan zan kwanta, goshi na ne ya fara isa haka, kawai sai ta ɗana mu a nan goshi. Ina haska kawai na ganta, in ka ji azaba mala, kawai dandanan kawai sai na fara karanta suratul Fatiha ina shafa. Wallahi ko minti 2 ba sai ta kwanta ciza, ko minti 2 ba. A gani ma wa shahida shahidun ne me min ahliha. Suratul Fatiha ba maganin da na sha ba, abin da aka yi suratul Fatiha na karanta. Eh, a to kaga lakani ne to, amma ba ku biya ni ba. Lakani ne, ka san haka suke yi, sai a ce akwai wata lakani a ba ku same da a gida. Kawai haka ba a ce akwai bai yasir. To wannan kenan akan abin da ya shafi Ibn al-Qayyim da kansa a cikin littafinsa Madarijus Salikin, ya ce na je garin Makka, ya ce sai wani ciwon kai mai tsanani ya same ni, na yi ta ƙoƙarin ya zan samu relief saboda wannan ciwon kai, ga kuma jikina ba ƙarfi, ga ciwon kai ya tsananta. Yace sai na dinga karanta suratul Fatiha da ruwan Zamzam ina sha, sai ciwon kan ya sauka take. An bayyanta? To wannan yana daga cikin sirri game da abin da ya shafi wa suratul Fatiha. Haka nan wanda yake da mata da take da juna biyu, sai ya zama na cewa matarka, ka san akwai mata da suke juna biyun da yake hana su bacci, sai ta juyi tana wato laulayi saboda cikin nan kaga ba za ta yi bacci ba, ta kai ka ki bacci, ita ma ta ki bacci. To duk wanda yake da mata mai wannan matsala ko, to ya karanta suratul Fatiha kafa 7, ya zuba a ruwa ya ba ta ta sha, insha Allah za ta yi bacci da ikon Allah. Wata rana ina gida sai aka kira ni, ba a same ni a waya ba, na riga na fita na je wani guri. Ina dawowa sai aka ce akwai wata yata, yar yayata da aljanu suka make ta, an yi awa 2 ana mata rukiya, aljanu sun yi guduwa. Awa 2 suna ta karatu, suna ta karatu, duk sun kowa ya jiga ta a wajen, amma aljanu suka ce su fa sun ji sun gani sun samu wajen zama. Sai aka kira ni, sai aka ce ga halin da ake ciki, idan da Allah yana kusanta hoto, na ce to ga nan zuwa. Ina zuwa na zo na ga ana ta dambe kai, maza biyu duk sun rirrike ta ana ta fama fa. Ina zuwa na ce kowa ya sake ta, sai suka sake ta. Ya ce a bani kofi, aka bani kofi, sai na karanta Fatiha kafa 7. Ina karanta Fatiha kafa 7 sai na zuba a bakina, sai na fesa mata a fuska, sai aljanun suka gudu. Shike har yau ba su ƙara tashi ba. Shi kenan ya zuga tashi. Shi da kowa a wajen sai yake ta mamaki, a'a awa 2 fa muka yi, kai kuma ko minti 2 baka yi ba. Na ce to ai lamarin da Allah ne. Lamarin da Allah ne. To ina gaya muku wannan kaɗan ne daga cikin wa tasirin wannan sura da kake karanta kullum. Yasa hikimar da Allah ya sake ne yasa kowace sallah sai ka maimaita ta. Kowace sallah sai ka maimaita ta, ba dan kuma ba sai dan wa, sai da akwai wani sirri da ake so ka gane. Ai akwai hikima Allah ya ce ke ta maimaita abu. Ko sarkin garinku ne yake ta maimaita magana, ai ka kasa akwai muhimmanci maganar nan. To bari Allah da yake ta sawa a maimaita ta kullum sai makaranta su 17. Kaga akwai sirri mai girman gaske cikin lamarin wato ainihin suratul Fatiha. Haka nan duk wanda yake fama da sihiri ko kambun baka ko kuma wani abu da yake da alaka da depression, an fahimta? Kamar na taɓa samun wata matsala da yake da alaka da depression haka, sai zamana abin yana nema ya taɓa ƙwaƙwalwa na. Wata matsala ce tunda wani abu ya taɓa faruwa da ni, sai abin ya zo yana ta zuwa. Na je asibiti sai na musu complain, sai suka ce ai wannan matsalar sai sun tura na asibiti waje kaza. Sai suka ce akwai asibiti nan, menene nan gashi nan da suna, na asibiti na psychiatric, me suna asibitin? General Hospital. Suka ce in je wajen. To ranan ko sai Allah ya sa na je. Da na je sai na tura musu, sai daga custom aka bani takardar cewa in zo musu jawabi, kan ba su takardar su gani, su sun san irin abubuwan da shawarwari da su bani.
Da magungunan da ya kamata. Ina zuwa ranar Alhamis ne suka ce wai in dawo ranar Monday. Sai na ce to shikenan, sai na wuce. Takaddan tana na a jaka a cikin mota ta har yanzu. Ban ma tun daga ranar ban koma ba. Ranar kawai sai na koma gida, sai na ɗibi ruwa na zuba a kofi, sai na karanta Suratul Fatiha da Alam na Shara kafa uku, sai na sha. Tun daga ranar ban sake jin matsalar ba. Wannan yana da alaka da wa? Abin da ka yarda da shi ne a ranka, ma'ana imaninka da shi. Abin da ke bani mamaki da mutane game da mas'ala da abin da ya shafi komawa Qur'ani wajen neman magani. Wai yanzu mutum ne zai zo maka yana fama da lalura, amma wai ba zai iya haƙuri da abin da za ka masa ba na magani ta shari'a ko da na sati ɗaya. Ya haƙura a fara abin domin ya samu lafiya. Wanda abin da kai ma kyauta ma za ka mashi, ko sisi baka buƙata. Amma da an zo na farko sai a sa anxiety, shine takasul. Mutum kawai sai ya ji cewa to wannan addu'a kawai zai yi ba, to wani tasiri za ta yi? Ma'ana yana jin wani abu a ransa kan cewa kamar ba wani aiki za ka masa ba. Idan aka fara na kwana 2, sai yana jira wai yanzu yanzu ne in ka masa yake so ya samu wai result. Da haka ama fara sai ka neme su ka rasa. Ina suke? Sun tafi gidan wani boka. Su kuma boka yanzu zai iya haƙuri ya bi boka ya 10 bai sami biyan buƙata ba, kuma ya ci gaba da bi, kuma ya kashe kuɗaɗen shi da yawa. Ana samun haka ko ba samu? Amma me wanda yake maka na shari'a, wai ba za ka yi haƙuri ba. Ka je wajen wannan ya ce maka kaza ne, ya baka magani, ya anshe maka 50,000, ka zo ba result, kuma ka ci gaba, ka sa an sake tura ka wajen wani, nan ka zo ko sisi ba za ka kashe ba. Ga abin da za a karanta maka saboda an ce maka abin yana da alaka da sihiri. To in dai sihiri ne ko malam, ba abin da ya bar Alkur'ani. Allah ya riga ya gama maka komai. Amma mutane ba za su iya haƙuri ba, ko da na sati 2 da za ka iya musu addu'a su warke. Eh, ba za su iya ba. Yasa ni duk wanda ya zo min da irin wannan matsalar, to ina ji labarin cewa ga inda kake zuwa, to na san magani na ba za ta yi aiki ba, addu'an da zan maka ba za ta yi aiki ba. Saboda me? Inda abin da nake maka daban, inda zuciyanka kuma ta karkata daban. Wa'incan irin wayannan mutanen kwaɓa lamara suke ƙara yi. To kaddara za ka yi zuwa ka samu lafiya mai yes, ta amma ka saba wa Allah, ba hanyar da Allah ya ce kan ba kenan. Kana da sihiri a jikinka, wai aka ce za a warware ka, sai ka je wajen wani boka ya warware maka, kuma malamin duba ne, malam boka ne. Annabi ya ce man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen dan duba ko boka ya gaskata shi kan abin da yake faɗa, hakika ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad. Yau ni da in je wajen boka dan ya nema man mafita, ba gwamman mutu da ciwon ba, in san na mutu da tauhidi na? Ai gwamman mutu, gwamma in mutu Allah ya karɓi raina in je lahira kafara ya same ni, da in je in rasa imani na. Ai sai ya ce to ai malam ana samun lafiya. Yes, ba ina kara ana za ka iya samun lafiya. Yau wanda ya nemi haram bai samun haram. Dan yanzu Allah ya ce mu ci halal. Ya ayyuhar rusulu, ya ayyuhar rusulu kulu me min at-tayyibati ma razaqnakum. Sai nuna cewa in ka nema ta hanyar haram ba zai samu ba. Zai samu ko ba zai samu ba? Amma me ya halatta? To zaka iya nuwa ka nemi lafiya a wajen boka ka samu, amma ka gane cewa kawo Allah shirka. Kawawa Allah shirka. Da yawa magani da za a baka, kuma maganin basir, wai kakka sha a komai sai a ƙwarya. Ka rasa me alaƙar shi da ƙwarya. A wai magani da zaka sha tawa, wai mace ne tana laulayin ciki, tana wai ana so ta samu sauƙin haihuwa, wai shi ma yanzu wannan shi ma sai an je wajen boka ya ba da sa'a. A wai ta samu sauƙin haihuwa, shi ma yanzu wannan akwai bokayen da suke rubuta magani, ita ma business ce. Ha, sa'an haihuwa haka ko wa ke ba da haihuwa? To su ma akwai bokayen da ke ba da haihuwa. Shi da za ce maka ka zo, akwai wani magani da za mu rubuta maka kaza. Kowa fa business na shi yake gyarawa. Mu ma wannan business mu ma fa za mu iya ba, ba za mu iya ba. Amma tsoron Allah ne yasa ba za mu yi ba. Amma ba gaskiya ba ne. Best of imanin ka ne da abin Amma ka sani cewa duk wajen wanda ka je neman buƙata ka za ta iya biya. Amma da izinin wa? Dama Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi illa bi iznillah. Ba sa iya cutarwa, cutarwa ba ta iya samun ka sai da izinin wa? Amfanin ba bai samun ka sai da izinin Allah. Haka zai iya ka je wajen boka buƙata ta biya. Amma me? Ka sani ka kauce hanya kuma ka bata da Allah. Ka bata da wa? Ah, wai mutum ne yana fama da sihiri shekara 5 ko shekara 2 zuwa 3, wai yana so a cikin sati ɗaya warware mishi. Kai mahaukacin ina ne? A cikin sati ɗaya? Ai abu ana bin shi ne awa a hankali. Yau ko aljani ne ya shiga jikin mutum ya kai shekara 1 a jikin mutum, ba ka iya zuwa ka fita da shi lokaci guda, har sai ba an bi awa a hankali. Amma da a ce abin bai daɗe a jikinka ba ne, to shine ake iya tunkuɗe shi lokaci guda da ikon Allah. Amma da yawa mutane sun halaka, sun halaka. Haka wallahi akwai wanda har coci suna zuwa, su je coci a musu addu'a wai cuta ta same su. Eh, ko ba haka ba? Ai sai su je coci. Akwai masu zuwa coci, coci rashin lafiya ya same su, wai duk Allah ya kasa. Akwai bokan da in ka je wajen shi, daga cikin tsarin da zai ce maka, sai ya maka tambaya, Allah ya kasa? Sai ka ce eh, sannan ya ce to tahon ma namu. Ni na ina da bidiyo wani boka yana cewa wallahi duk wanda zai zo wajen mu to ya tabbata ya bata da Allah. Da bakin shi yake fara. Ya ce in ka san kai masoyin Allah ne da manzansa, kar ka zo inda muke. Yana jan carbinsa, yana yi, yana lazuminsa, yana wuri da irin ta kafirci. Haka wannan matsalar sai an yaƙe ta da gaske. Ko a ce an baka magani, wai za ka ɗiba maganin ka sha, sai ce kar ka ɗiba da wannan, wannan yatsa ba a ɗiba da shi, da wannan ake ɗiba. Wai za ka ɗiba maganin, wai sai dai ka ɗiba da wannan yatsan, ban da wannan yatsa. To wa ya gaya maka shi wannan yatsa me ya faru da shi? Wallahi duk wannan yana daga cikin sharaɗin bokaye, yana daga cikin alamar da ake ganawa bokaye. Ah, boka ya ga dama ya ce maka kana da matsalar sihiri, kana zuwa wajen sai ya ce to wannan maganin an baka sihiri kuma ka sha za ka ga sihirin ya fita. Yana tashi sai ya haɗa wani maganin da zai saka gudawa, amma ba zai gaya maka za ka yi gudawa ba, sai ka sha ka je ka yi zawo. In ka zo gobe sai ce maka ya kaji wani abu bai faru ba? Kai wallahi na yi ta zawo. Yawwa, daidai kenan. Ai wannan zawon cutan ne ke fita. Ba haka suke yi ba? Wallahi haka suke, sawa'un bai sawa. Wannan zawon da ka gani cutan ne yake, wallahi haka suke yi, cutan ne yake fita. Kai kuma an sa ka a kwana tunda kai baka da hankali. Eh, baka da hankali. A'a, to ba irin abubuwan da muke gaya mutane ba kenan. Ka ba Allah kai ka zauna lafiya. Ba wani wanda zai zo ya ana taba gaya muku wata mata ta kira ni, Bala Kabiru. Ta ce wa mijinta ne ke bin mata. Ta yi mishi nasihar duniyar nan ta iya ji. Ta mai nasiha, ka san sai ta kwaɓe ake kiran malamai. Sai ta ce malam, sai na je wajen boka. Na ce me ya faru? Na je na kai ma boka koken ya mun wani abin da zan hana shi zina. Sai boka ya ce ya bani zaɓe, ce to ya kike so a yi? Ta ce abin da nake so a yi shine idan ya kwaɓa wanda ya je zai yi zinan, gaban kar ta tashi. Haka ni wanda a waya ta kira take gaya ba. Ta ce bokan da ya samu kuɗaɗe masu yawa, duk na kwashe kuɗaɗe da shi da bashi. Ya zo ya haɗa min magani, ya ce in zuba, ta ce ya ce in zuba masa abinci, na zuba. Ta ce malam, na rantse maka da Allah ba abin da ya saura in ba abin da ya ci gaba ba. Ta ce in ba kaba fawa aka ƙara masa ba. To shine malam na zo dai in nemi hanyar tuba. Tunda dai an saba wa Allah. Ya ce to Allah yana son ki. Ta ce ko malam ya ce Allah yana son ki. Idan da magani yayi ba za ki tuba ba. Amma tunda yanzu bai yi ba, za ki tuba don dole, ko ba haka ba? Allah ya ba mu dama. Mas'ala ta gaba, suratul kahfi. An ce duk wanda ya haddace suratul kahfi aya farko na ƙarshe, aya 10 farko, an kare shi daga wa? Daga sharrin dujal. Abu biyu ne kake samun kariya da shi ta hanyar samun kariya daga dujal. Ko dai Allah ya taimake ka na farko ka haddace suratul kahfi, wannan ayoyi 10 nawa Na farkon Suratul Kahfi, tun daga alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan, har dai zuwa.